أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: أنا الرحمة المهداة، إنما أنا الرحمة المهداة، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. ‘Yan uwa masu bibiyar mu a wannan tasha ta Alwilaya, tasha mai albarka, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah da Allah ya sake dawo da mu wannan shekara cikin wannan wata mai albarka, watan haske, watan rahma, watan shiriya, watan samun alheri, watan samuwa ta babbar ni'ima da Allah bai taɓa azurta halitta da ita ba, shine ni'imar samuwar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya turo shi zuwa ga halitta gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nadhira. Mun shigo cikin wannan wata mai albarka, wata na Rabiul Awwal, watan da idan ya zagayo a duk shekara yana jaddada wa mutane soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ƙara tunatar da mutane muhimmancin samuwar manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma yana ƙara zamowa wani lokaci ne, wato zarafi ne da 'yan adam gaba ɗaya, ba wai musulmi ba, a 'yan adam da halittu gaba ɗaya za su ƙara jaddada godiyarsu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga wannan babbar kyauta da ya yi ta zuwa gare su, shine samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah yana cewa fashkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun, ku gode wa ni'imar da Allah ya yi a gare ku idan kun kasance Allah kaɗai subhanahu wa ta'ala kuke bautawa. Sannan har yanzu Allah yana gaya mana la in shakartum la azidannakum, wallahi idan kuka gode mun, ji Allah, akan ni'imar da na yi muku, to haƙiƙa ni ko zan ƙara muku akan wannan ni'imar. To a duk shekara irin wannan lokaci idan ya zo, mukan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da gwada murna, da ƙara ɗaukaka addinin Allah, da ƙara ɗaukaka lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da haskawa mutanen duniya irin girmansa da darajarsa da koyarwa da ya yi alaihi salatu wassalam, halaye na gargari da ya kawo ya koyar da mutane, irin ɗabi'un da ya kamata a ce ɗan adam ya ɗabi'antu da shi, domin shi ne al'insanul kamil, shi ne cikakken ɗan adam ɗin da Allah ya yi. Wato in kana neman example na ɗan adam ko wani wanda role model ne da ɗan adam zai ɗauka ya mai da shi abun kallo, madubi da zai kwaikwayi duk abin da ya kamata ya kwaikwaya a tattare da shi na halayen kirki da ɗabi'u na gari, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Allah yake gaya mana Alƙur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Hakika a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin zatinsa, a cikin halayensa, a cikin ɗabi'arsa, ku mutane kuna da abun kwaikwayo mai kyau, in ji Allah. Lakum fihi uswatun hasana, kuna da abun kwaikwayo mai kyau a sura da zati da halaye da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga duk wanda yake ƙaunar samun rabo a lahira, in ji Allah. Liman kana yarjullaha, wanda yake ƙaunar samun Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai ya dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine abun kwaikwayonsa. To ba mu da abin da za mu duba domin ba mu rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah bai sa mun yi zamani da shi kamar yadda sahabbai suka yi zamani da shi ba, balle a kira mu sahabbai, domin mun yi imani da shi ba tare da mun yi zamani da shi ba. Mun yi imani da shi alaihi salatu wassalam, ba mu yi zamani da shi ba, balle mu zama sahabbai yadda muka faɗa. Amma sai ya zama abubuwan da duk ya kamata mu sani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗin ya iso mana ta hanyar abin da ake kiran shi sira, wato sanin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar abin da ake kiran shi da shama'il, wato abubuwan da ya tara sifofi na zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sifofin halayen shi alaihi salatu wassalam, wato khalqan wa khuluqan kenan. Zatinsa, halittansa, a gaya mana yadda sifan zatinsa yake sallallahu alaihi wasallam, a gaya mana yadda halayensa suke alaihi salatu wassalam, sai mu ɗabi'antu da ire-iren wani. To wannan shine muhimmancin abin da yake a cikin abin da ake kiran shi taron maulidi. A duk lokacin da musulmi suke yin taron maulidi, wannan shine abin da ya janyo suke yin wannan taron, shine muhimmancin shi. Wanda kuma babu wani ɗan adam ɗin da zai ce wannan abun ba addini ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda muka faɗa shine madubin halitta. Shi halitta suke kallo su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta yanda Allah yake so, don ba wanda ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da Allah yake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shine zai zama madubin da za mu kalla mu yi kwaikwayon bautan Allah subhanahu wa ta'ala tattare da shi. Sannan har yanzu shine za mu kalla mu yi kwaikwayon halaye na rabbaniyan nan da Allah yake faɗa, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Allah yana cewa ku zama rabbaniyin. Rabbaniyin shine sifantuwa da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Me ma'anan sifantuwa da sifofin Allah subhanahu wa ta'ala? Shine duk abin da yake na sifa mai kyau. Allah yana sifanta kansa da Ar-Rahman, Allah yana sifanta kansa da Ar-Rahim, Allah yana sifanta kansa da As-Sabur, Allah yana sifanta kansa da sifofi masu kyau irin wannan. To ba mu san inda Allah yake ba, balle mu je mu ga Allah, mu ga inda ɗabi'un nan ko halayen nan ko waɗannan sifofin suke tattare da shi, balle mu koya. Sai ya kawo mana wani namuzaj bashari, wato wani namuzaj na ɗan adam wanda shi ne yake ɗauke da waɗannan sifofin na Allah a tattare da shi, za mu kalla mu koya a tattare da shi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba wani musulmin da zai ce wannan abun ba shi da muhimmanci. To kamar dai taron maulidi ya zama wata makaranta ce da ake koyar da mutane sira da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci guda. Sannan a karantar da mutane halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokaci guda, don idan suka karanta tarihinsa Su ji daɗi, su ji kamar suna raye da shi alaihi salatu wassalam. A gaya musu lokacin da aka haife shi, yanayin yanda ya tashi, yanayin yanda ya girma alaihi salatu wassalam, rayuwansa kafin annabta, yayin rayuwa da mutane, rayuwansa bayan annabta, an ba shi annabta da ya kai shekara 40, yaya rayuwar ta kasance daga nan yanda aka fara yin da'awa, aka fara kiran mutane zuwa ga Allah, shekara 13 da aka yi a cikin Makkan nan, yaya aka yi aka yi su, wani irin gwagwarmaya aka yi, wani irin wahala aka yi, sahabbai da suwa aka fara waɗannan su suka sadaukar da dukiyoyinsu, suka sadaukar da rayukansu dan wannan addinin ya kankama a wannan lokacin shekara 13 ɗin nan da aka yi a Makka. Sannan a zo a karantar da mu bayan an matsa musu da Allah ya izinin su yi hijira su bar garin su koma wani gari, wato Madina kenan. Aka koma garin, ya aka yi aka yi wannan hijiran, yaya hijirar ta kasance, yaya mutane suka fita, da wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita, me ya faru a hanya lokacin da ya fita, da ya isa ya aka yi ya isa, wani irin tarba aka yi mai, ya aka yi, me ya fara yi da ya isa. Duka wannan a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sirarsa za mu sani. Rayuwar da aka yi shekara 10 na a Makka, a Madina, afwan, shekara 13 da aka yi a Makka da shekara 10 da aka yi a Madina, yaƙoƙin da aka yi da irin nasarorin da musulunci ya samu, da yanda aka samu ƙarfi a rayuwar da aka yi na Madina, yanda musulunci ya bunƙasa duka har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai intikali ya bar wannan rayuwar ta duniya. Duka a cikin wannan za a gaggaya mana. A cikin wannan kuma akwai karatuttuka da yawa wanda kowane musulmi zai ɗauki iya daidai gwargwadon abin da Allah ya sa zai iya ɗauka. Sannan zuwa karantar da kai halayensa alaihi salatu wassalam, yaya halayensa suke na gargari, yaya ɗabi'unsa suke alaihi salatu wassalam. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai kyauta, mutum ne wanda an tambayi halayensa, aka tambayi sai da Aisha alaihi salam, tana cewa kana khuluquhul Qur'an. A wani riwaya tana cewa kana qur'anan yamshi ala wajhil ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam halayensa gaba ɗaya alqur'ani ne. Qur'ani shi ya kasance Qur'ani ne wanda yake tafiya a doron ƙasa alaihi salatu wassalam. To kaga wannan duka a cikin wannan dai zaman nan na maulidi ake koya. To tunda ana koyan ire-iren wannan abun kuma suna da wannan muhimmanci a cikin wannan addinin, sanin wannan abun yana da wannan muhimmancin, kaga ashe zaman maulidi yana da muhimmanci a cikin rayuwar kowane musulmi ya yi su. Sannan da muka faɗa har yanzu lokaci ne da muke ƙara jaddada godiya wa Allah, domin a cikin wannan lokacin ne kaɗai, ba a cikin wani lokaci daban wanda ba shi ba, aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin watan Rabiul Awwal ɗin ne, ba a cikin watan Rajab ko Sha'ban ko Ramadan ko Shawwal ko wani wata daban ba. Wannan watan dai a cikinsa ne aka same shi, cikin daren 12 12 ga watan Rabiul Awwal, a lokacin aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk dai a wannan lokacin ne. To kaga idan ka duba kenan zagayowar watan Rabiul Awwal, Rabiul Awwal za a girmama shi saboda girman abin da ya kunso, domin kowane abu yana samun girma ne idan aka yi la'akari da abin da yake ɗauke da shi na girma. Watan Ramadan misali, in ka buga misali da shi, Ramadana watan kanshi bai samu girma ba sai albarkacin wani dare guda ɗaya da yake cikin wannan watan, kwana 30 ɗin gaba ɗaya ya ɗume ya game, ya zama ya samu wannan girman da ya samu. Shine daren da aka saukar da Alƙur'ani a ciki. Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin, inji Allah. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, wannan alƙur'anin mun saukar da shi ne a cikin wani dare mai albarka, in ji Allah. Lailatin mubarakatin inna kunna munzilina, mu ɗin nan mu ne muka kasance wanda muka saukar da wannan alƙur'ani. Sannan ga suran inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, suratul qadr, wanda suran gaba ɗaya ma sunan daren aka bata, wato Lailatul Qadr, daren daraja, daren girma, shine alqadr. Allah na cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr, Tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. An saukar da wannan alƙur'anin a cikin daren Lailatul Qadr, in ji Allah. Shin ko ka san menene Lailatul Qadr? Allah ya ce girman Lailatul Qadr fa, daren wannan daren da aka saukar da alƙur'anin, girman shi ya fi alherin shi, wato da yake cikinsa ya fi alherin da yake cikin wata 1000. Khairun min alfi shahr, ba khairun min alfi lailatin ba, khairun min alfi shahrin, khairun min alfi shahr. Wannan daren abinda mutum duka zai aikata a cikin wannan daren na ibada da ta'a da biyayya wa Allah, idan ya dace da wannan daren, to a wajen Allah kaman ya yi daidai da wanda ya tashi ya tsaya ya yi aikin wata 1000, aikin alheri kenan. Yana daidai da wanda ya yi aikin wata 1000. Khairun, bai ma ce wato ya yi daidai da shi ba, a khairun ya fi, da khairiya ake magana. Aikin da mutum zai yi a cikin daren Lailatul Qadri, aikin ya fi aiki irin na wanda ya yi aikin wata 1000. Wata 1000 ba za ka samu wata 1000 ba, dole sai ka samu dare da wuni. Dole ne sai ka samu dare da wuni, shine zai baka rana. Sannan wannan ranan ya zama kwana, ko sai an samu wuni da dare sannan a samu kwana ɗaya. Kwana ɗayan nan kwana biyu har zuwa kwana 30 shine zai baka wata ɗaya. Wata watan nan kuma har wata 1000. To kaga wannan ma'anan shi ba wai mutum ya tashi kullum duk dare ya tsaya ya dinga yin nafilfili yana yin ayyukan alheri har safiya ta fito ba alfijir yake to ba, a'a, ana nufin yayi 24 hours, ba dare kawai ba, yayi 24 hours ba abin da yake yi banda bautan Allah, banda ayyukan alheri, da rana yayi ta azumi, da daddare yayi ta nafilfili, yana salatin annabi, yana istighfari, yana zikirin Allah. To in dai ba irin wannan aikin da aka yi a cikin daren Lailatul Qadr ba ne, to in zai yi wata 1000 yana wannan aikin ba zai kai aikin wanda ya samu aiki a cikin daren Lailatul Qadr. To kaga duka fa wannan daren Lailatul Qadrin darajanta ya samu ne saboda alƙur'anin da aka saukar a cikin wannan daren. Sai ya zama daren ta yi wannan darajar har ta fi waɗannan kwanakin. Har ya zama waɗannan kwanakin sun kai kwana kwana har wata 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 1000. Wata 1000 ko in ka buga shi a shekaru za ka samu shekara 83. Shekara 83 da 4 ɗin nan ba kowane ɗan adam ba ne a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam yake samun dacewa ya shekara 83 zuwa da 4 a rayuwarsa. Kaɗan ne yawanci suke kai shekara 80 ɗin har su wuce haka. Yawanci ƙasa da haka, wani ya rasu a 60, wani 50, wani 40 haka dai. To kaga a cikin dare ɗaya ka samu ladan aikin shekara 83 zuwa da 4 saboda darajar Alƙur'ani. To Alƙur'anin nan fa shi kuma bai zo bai samu ba sai da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga watan Ramadana ita yanda muka faɗa darajarta ta samu daraja ne saboda wannan daren ya samu wannan darajar ne saboda saukan Alƙur'ani a cikin shi. To haka Rabiul Awwal ita ma take ɗauke da irin wannan darajar. Idan Ramadana watan ya samu daraja saboda wannan daren da ya samu daraja saboda daren, saboda saukan Alƙur'ani a cikin shi, to ina ga daren da ya ƙunso manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wata na Rabiul Awwal, wanda Ƙur'anin nan da ya sauka a cikin wannan watan Ramadan a cikin wannan daren. Kaga ashe in akwai daren da ya fi kowane dare daraja da kima, babu kaman daren aihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan daren da aka haife shi, na ranan da aka haife shi na alaihi salatu wasalam. Shi yasa malamai da yawa suka tafi akan cewa daren aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi daren Lailatul Qadri. Saboda daren Lailatul Qadri Alƙur'ani ne ya zo a ciki, daren aihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma manzon Allah ne ya zo a ciki. Ƙur'ani kuma bai samu ba sai sanadiyan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan kaga Shi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daraja ne zati, darajansa a zatinsa yake alaihi salatu wassalam, ba wani abu ba ne ake kara masa sannan ya samu daraja da shi. Ba za ka ce ka kara sai da Alƙur'ani ya sauka manzon Allah sannan manzon Allah ya samu daraja ba. Dama manzon ya samu wato saƙo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala wanda kowane annabi manzo yake samu alaihi salatu wassalam. To saboda haka ashe kaga raya wannan daren muhimmancinsa ya kai muhimmanci ƙwarai a wajen kowane musulmi wanda yake masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine kusan yawanci abin da kowane musulmi wanda yake murna da zuwan wannan wata, kowane musulmi da yake raya wannan dare na ko kuma dararen da suke cikin wannan wata mai albarka, tunda watan gaba ɗaya ne ya ɗume da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda watan Ramadana gaba ɗayanta ta ɗume da haske da darajar wannan daren Lailatul Qadr din. Haka shi ma watan Rabiul Awwal gaba ɗayansa ya ɗume saboda wannan daren da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sauka cikin shi. To wannan shine abin da ya sa kowane musulmi ire-iren mu muke jin daɗi a duk lokacin da wannan wata mai albarka ya zo, a duk lokacin da wannan dare mai albarka ya shigo daren 12 ga watan Rabiul Awwal, muke ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, muke ƙara jaddada murnanmu da zuwa da maraba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muke ƙara wato tsarkake zuciyoyinmu da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatun Alƙur'ani da sauraron sirarsa alaihi salatu wassalam yanda ya kasance a rayuwarsa, da kuma sauraron yanayin yanda halayensa da ɗabi'unsa suke alaihi salatu wassalam. Saboda haka mun gode wa Allah, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai game da su, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah sai Allah ya sake dawo da mu halka ta gaba insha Allah. Sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam taslima kathira.